Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu kawo muku wannan shiri kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision FM Gombe a kan mita 92.7 a zangon FM. Shiri ne da ya karɓi bakuncin hadimi ga mai girma gwamna akan abin da ya shafi hulɗa da jama'a, ma'ana SSA 2 on Public Communication a turance, Honorable Khalil Ahmad Nafada, wanda ɗaya ne daga cikin matasa waɗanda suka yi gwagwarmaya musamman wajen ganin cewa jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓen shekara ta 2019 da ya kammala. Honorable Khalid Ahmad Nafada, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Sosai ne ko to ai okay to.
Sunana Biliya Yaro Dawakin Tofa, wanda ni ne zan jagoranci shirin na wannan lokaci. A Honorable Khalil Ahmad Nafada, kai tsaye mu shiga cikin shirin. A wani tsaraba ne ka shigowa da masu sauraro a cikin wannan shirin na wannan lokaci?
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barkatu, yan uwa da abokan arziki. Gombawa ɗiban fari ba a kwan da mu ba an tashi da mu, kuma abun alfaharin mu. Farko ina yi wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya bisa dama da ya ba mu na zuwa muka da zuwan da muka yi za mu zauna mu tattauna domin gaya wa al'umma ababe da ake ciki da abin da ya kamata da abin da ya dace, kuma mu ƙara yin addu'a mu ga mun kori shaidan, sannan kuma dukkan wasu munafukai wanda sun shigo cikin wannan lamari saboda su munafurci mai girma gwamna ko su munafurci Gombawa ko maciya amana ne, Allah Ubangiji ka ci gaba da koransu fata-fata. Allah ya ci gaba da koransu, Allah kuma Ubangiji ya ci gaba da nuna mana su ba don komai ba saboda
Ita ma Honorable, kafin ka yi nisa, ka na ji ka ce akwai munafukai wanda suke neman su kawo mai girma gwamna ɗauko, kamar ba a gane me yake son ka faɗa ba.
To abin da yake faruwa a nan shine, Biliya, ina magana misali munafukai, bi ma'ana ka san shi duk inda munafuki yake tsinanne ne. A yan ƙaramin ilimi da muka sani na ɗan ɗiban cokali, idan ba zan manta ba, akwai hadisi da dama wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nuni da mutane wanda ya kamata a ci an zauna da su, tunda da shi ma a zamanin sa akwai waɗanda suke cikin sa amma kuma munafurtansa suke yi. Allah Ubangiji kuma ya mar kariya da su, Allah kuma ya bayyana su. To mu ma saboda tawassuli da muke da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan tafiya ta Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya gwamnan jihar Gombe, wakilin ilimin na faɗaɗan majan Gombe na farko, dukkan wanda yake cikin tafiyar domin ya cutar da al'umman Gombe ya kuma cutar da Gombe, ba kuma son ci gaban Gombe yake so ba, ba kuma so ci gaban al'umman Gombe yake so ba, ci gaban kansa yake buƙata, domin ya ɗauki munafurci abin da zai iya ciyar da shi. To Allah Ubangiji ka bayyana su, Allah ka mana nuni, ka nuna al'ummar jihar Gombe irin su, ka musu tsirara tumbur a tsakiyar kasuwa.
A Honorable Khalil Ahmad Nafada, shi lamari irin na siyasa musamman dama ya gaji irin wani abu da kake magana na wanda za ka samu misali mutum yana wancan ɓangare kuma yana misali ba da rahoto ga wani ɓangare, ana ganin kamar al'ada ne na siyasa irin hakan, wanda ma ake kallon kamar yana ƙara gishiri ga siyasar.
To abin da yake faruwa a nan, Biliya, shine a ko da yaushe ta ya za a yi kai mutunci, tunda dai an ce za ka ɗauko na can ka kawo na nan ne, ka ɗauko na nan ka kai can. A duk wanda kake yi wa haka, kai kanka ko da kai ake yi wa, ba hankalinka ba zai kwanta da shi ba. Sannan ba za ka ɗauke shi a matsayin mutumin, ba za ka ɗauke shi a matsayin amintaccen ka ba, ba za ka ɗauke shi kuma a matsayin wanda za a zauna a yi abu na sirri ko na alkhairi da shi ba, saboda ka riga da ka san yadda halinsa yake. A ko da yaushe kuma ni dama kira da nake wa al'ummar jihar Gombe, duk da sun sani, muna ƙara tabbatar musu da su gane cewa ya kamata su gane akwai waɗanda su kishin kansu suke, akwai waɗanda fa su mulkin suke buƙata. Yaya za a yi mu dawo? Ba wai ya za a yi mu ba ƙasar mu gudumawa ba, ba yaya za a yi mu taimaka wa al'umma jihar Gombe ko kuma mu kawo ci gaba wa ƙasar mu ba. A ko da yaushe mu dai dole a bi mu, amma mu ba za mu bi ba. Ɗabi'ar da ta hallaka shaidan kenan. To da haka al'ummar jihar Gombe muna so mu nuna muku irin waɗannan mutane. A ko da yaushe a ci gaba da addu'a. Wannan gwamnati Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya gwamnati ce wadda ta zo da ababe da dama bila adadin, wanda ba za su lissafu ba, ba za su irgu ba, don dole sai ka manta dubban dubban su, ba kuma don komai ba, saboda alkhairan da ake shimfiɗawa da kuma yanda ake abin da talaka zai mora kai tsaye, da kuma yanda ake duk yanda za a yi a ga an kare dukiyar talaka, a ga an killace ta, an yi abin da ya kamata da ita.
Ba wai a ringa ɗiba ana zuwa ana samun manyan mutane ana ajiye musu gana masu ko ba. Shi kuma mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne wanda Allah ya masa wasu baiwa ka ba haka. Ba zai taɓa maka ƙarya ba kowaye kai. Zai gaya maka gaskiyan abin da ke cikin zuciyarsa. Babu yaudara da kuna irin namu na 'yan siyasa sauran wasu. Shi ɗan daret ne. In ya so duk yanda za ka yi ka je kai. Biliyamu ma ajiye wannan gefe, babu wanda bai san da hakan ba, kuma babu wanda bai ina zuwa, ina zuwa, a'a, ina zuwa, ina zuwa. Biliya, ai da ka bar ni na bi abu na daki daki.
Eh, za a je daki daki din. Mu duba batu na farko daga fari na masu cin amana din a cikin jam'iyya. Ai shin haka na nufin kenan a cikin jam'iyyar ta APC akwai masu cin amana na mai girma gwamna ne a yanzu haka?
To, Allah na tuba ka yafe ni biliya, ka ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walanta shi mai girma gwamna, duk da shi ma sunansa babban suna ne, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Wannan suna yana da albarka, yana da daraja, yana da martaba, yana da kima a gaban dukkan wani wanda ke faɗin duniya, wani lungu da ko kai Kirista musulmi duka, ba ƙaramin suna ba ne mai mutunci da daraja da martaba a wurin shi. Dole dukkan waɗanda kake tare da su, ba zai yiwu a ce dole sai ka zauna da masoyanka gabaki ɗaya ba. Wani dan Allah zai so ka, wani dan Allah zai kaunace ka, wani kuma don ci gaban da kai da kuma irin gudumawa da ka kawo jiharka da kuma irin abin da yake gani a ƙasa, abin da shi ma ya shafe shi, don haka zai so ka ya kaunace ka. Wani kuma shi a ko da yaushe duk abin da kai shi fa baya kallon wannan abin da kai, don shi burinsa yaya za a yi a samu nakaso daga gare ka, ba don komai ba saboda shi ne hanyar cin abincinsa. Su ne waɗanda muke roƙon Allah da ka bayyana wa su al'umma su gansu su tabbatar. Sannan kuma a ko da yaushe, duk da na san al'ummar jihar Gombe su san wani irin mutum ne Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. A ko da yaushe, kamar misali da nake ta maka a baya, yan giwa ta faɗi. Lalle tabbas mu ne yan giwa ta faɗi, babu wanda baya son arziki, babu kuma siyasan da baya so, babu ɗan siyasa da baya so a ce yana wadace, ba ma ɗan siyasa ba, yau ko da ɗan kasuwa ne so yake idan ya kasa, idan ya kawo abun ₦10, ai ya kawo ya kasa don riba ne. To mu wannan riba na mulkin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa, muna ganin sa a ƙasa. Sannan kuma abu ne kai tsaye wanda zai shafi talaka. Da haka bile mun yi nazarin ta nitsu da yawa, sai muka ce to bari mu duba, bari mu auna, shin wannan bawan Allah Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya kafin ya zamto gabna, me muka ce wa mutane a kansa? Sai muka duba dukkan ababe da muka faɗa a baya, duk da ba mu san gaibu ba, amma hali bayyananne a fili da muke gani shi yasa muka kaunace shi, muka so shi, muka ce bari mu gaya wa duniya mu ma waye shi. Kuma mun san wannan ladan har yau har gobe muna da shi a gaban Allah, da yardar Allah yana nan zai zamto mana daga cikin ayyuka da muka yi masu kyau a mizanin mu. Ina zuwa.
To ka dan yi waiwaye din ka faɗi abubuwan da kuka faɗa wa mutane a lokacin yakin neman zaɓen.
To ai baka bar ni bane.
Wataƙila sai ya zamanto matashin da sa al'umma su gane.
Ina gani yanzu ka zan fita kawai in barka kai hira ba kai kaɗai.
Ba magana haka bane ba, ai dole ne sai ana yi ana tattauna saboda abin wanda ake al'umma kuma su ake al'umma su fahimta.
To ai ka tare ni ne. Inda baka tare ni ba da duk sai na zo wurin tiryan tiryan. Abin da nake nufi, ina zuwa, abin da nake nufi da hakan, ko ba haka ba, wannan abin da muke nufi, ka gane, da halayensa kafin ya zamto gwamna, abin da muka gaya wa al'umma. Shin abin da muka gaya wa al'umma ɗin nan fa ne saboda sanin yadda yake da kuma yadda yake kishin al'umma da yadda yake kishin ƙasarsa, muka ba shi guduma, muka mara mar yau ya zamto gwamna. Sannan kuma mun gansu a shimfiɗe a ƙasan, mun ga yanayinsu, mun ga yawansu, wanda shi ma ya zamto wajibi, ya zamto dole da mu tattaro kolin mu baki ɗaya kamar yadda muka tattaro shi a farko, muka ba da gudumawa lokaci ranmu babu dare babu rana, kuma yayi abin da za mu ci gaba da yi, yayi abin da ba za mu daina yaɗa manufofinsa ba, domin ba mu ji kunya ba kuma bai ba mu kunya ba, kuma muna tare da shi ko yanzu ko anjima ko gata ko shi ta kusa ba, domin muna alfahari da dukkan gudumawa da ya kawo, muna alfahari da dukkan abubuwa da ya, muna yi wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya da Allah ka taimake mu, ka fitar da mu kunyan duniya, ka fitar da mu kunyan al'umma, ka fitar da mu kunyan Gombe, don yau ba za a kira mu a matsayin makaryata ba, ba za a kira mu a matsayin mayaudara ba. Alhamdulillah. Al'ummar Gombe sun san cewa mun yi kira kuma an amsa, kuma an yi abubuwa da yawa wanda babu mu yi tsammanin za a yi su ba. To a kullum abin da ni nake kira ga al'umma abu ɗaya ne zuwa biyu.
Kafin mu je ga kiran da za ka yi wa al'ummar, akwai batun da ake yi na batun tallafa al'umma wanda kai din ma ka faɗa kwanakin bayan nan ko makonni 2 ba ba a na cewa a wannan ɓangare akwai na kasu. Ka ake ne da haka ne lokacin da kuka yaƙin neman zaɓe kun faɗi cewa za ta tallafa al'umma, kuma yanzu kuma na ganin an samu na kasan tunda kai ma ka faɗa da bakinka.
Eh to bile abin da yake faruwa shine tunda na faɗa da bakina, menene na kasan da aka samu? Na kaso ne na aljifayen mu misali, ba wai na kaso ba ne na ayyuka.
Ai ba mu da wannan, kuma ba mu haufi akan wannan, ko babu dan adawan da zai zo ya yi magana a nan cewa ba a kawo cigaba ko ba a yi aiki ba. Sannan kuma mu ma kiran da muka yi ta yi ɗin na maganar da kake cewa na kaso ɗin, muna ƙara kira da tunatarwa ne. Abu ne wanda mun san zai yi shi akan abin da ya shafi al'umma, SA da PA. Shi talaka ya gani kai tsaye, kuma ya iso talaka har inda yake. Babu lungu ko saƙo wanda mai girma gwamna bai kai gudumawa a damar da Allah ya bashi ba. Sannan shi a ko da yaushe kace kace nace ɗin nan duk da kaje ana yi, mai girma gwamna a ba zai kuɗi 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 da sauransu. Shin Biliya, abin da nake nufi a nan shine, mu da muka san mai girma gwamna kashi ɗaya ne, shi kashi kai ba ma kai ɗayan ba, kwatan kashi ne. Ina mutane tara da kwata wanda ba su da hanya su zo su leƙa kusa da Government House ma, ballantana su ce suna so su ga mai girma gwamna, ko ballantana su iso yadda za a yi su gan shi. Wasu suna Duwatsun Tula, waɗanda kuma su ɗin ma sun shaida cewa ga mai girma gwamna irin zuwansa Allah ya taimake su da yawa, Allah ya ɗaura su akan ababe da dama, don akwai hanyoyi da yawa wanda ba a tunani akwai gwamna wanda zai iya zuwa yi su a state, sai dai ana tunanin cewa federal government, saboda shekara da shekaru suna wahala. Magana da ake ce mai girma gwamna, ce mai girma gwamna, dududu fa kutane suke wannan maganan, wanda suke so a daina ayyuka, a daina taimakon talaka. Tunda su sun san gwamna, ina zuwa, kar ka damu mana, Kar ka damu mana, ai zan warware maka abun.
Kana cikin su kenan.
Wanda su sun fi son koma menene ya ringa isowa kansu, babu abin da ya haɗa su da talaka, in talaka ya ga dama ya mutu. Shin ko ka san su waye waɗannan? Su ne asalin manyan 'yan giwa ta faɗi waɗanda ake kaiwa a Ghana Must Go. Shi kuma zuwan mai girma gwamna sai ya yi cancelling wannan abun, ya dakatar da wannan abun, saboda ba zai yadda a zalunci al'umma da shi ba. A ko da yaushe idan muka zauna da mai girma gwamna, akwai ta kalma da yake faɗa. Ya ce, "Khalid, an rantsar da ni a cikin azumi, ina tare da azumi a bakina, aka rataya mini Alƙur'ani, aka gaya mini kalamai na rantsuwa a matsayina na musulmi, aka bani Alƙur'ani na rantse. Shin akwai wata masifa da tafi haka idan na zo na ci hakkin talaka? Shin menene zan gaya wa Allah idan ban sauke wannan nauyi da aka ɗaura mini ba na bayin Allah?" Dukkan wani lungu da ka sani da sako, babu talakan da zaka je ka same shi wanda a yau zai ce maka bana tare da mai girma gwamna, ko kuma bana son mai girma gwamna, ko kuma mai girma gwamna baya son talaka, masu kuɗi yake so ko ba su kuɗi yake ƙarawa kuɗi. Mai girma gwamna bai yarda da wannan ɗabi'a ba. Ko da ₦10 ce, yakan yi tunani, shin wannan ₦10 da muke da ita, ta ina za ta taimaki talaka, ba 'yan giwa ta faɗi ba. Sai ya zauna ya yi nazari, ya ɗan kira mutane da suke wurin, ya ce, "A mun yi muku kaza a wuraren ku, mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, amma ni fa na yi tunani ya kamata a ce na ƙara yin kaza, amma ku ya kuka gani akan kaza?" "Eh, lalle shi ne damuwar mu." Ce to shi kenan, za a yi shi. Shi kaɗai ne tun da ake gwamnati a Gombe, shi kaɗai ne mutum na farko wanda zai fara aiki ya ƙarasa. Shi kaɗai ne mutum na farko wanda ya zo ya samu wasu ɗan tsirarun ayyuka wanda ba a ma yi kwatansu ba, balantana rabi, ya zo ya ƙarasa su saboda son jiharsa. Mafi yawanci gwamnonin da suke zuwa, duk gwamnan da ya zo ya samu aikin wani, saboda adawa ba zai ƙarasa ayyukan nan ba, sai dai a bari ana ganin dukiyar al'umma tana lalacewa. Amma shi kuma ya ce tun da Allah ya ɗaura mar wannan nauyin, wa'annan kuɗin fa ba wai nashi ba ne, dukiya ce wacce ta al'umma suka aminta, suka yadda, suka zaɓe shi, suka ba shi dama, don sun san cewa zai iya biyar sarrafar musu da dukiyarsu yadda suke buƙata. Babu rufin asirin da Allah bai yi wa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba, Biliya. A tarihinmu na Gombe babu attajiri wanda Allah ya rufa wa asiri fiye da yadda baka tsammani. Ya kasance ya shiga siyasa, kuma yana siyasa, kuma siyasa Allah ya taimake shi saboda zuciyarsa da ya gani. Babu abin da zai da kuɗin jihar Gombe. A irin arzikin da Allah ya masa, kullum magana ɗaya yake faɗa. Ya ce, "Khalid, wai shin idan na tauye wa wani wanda Allah ya ɗaura ni a kan shi, Allah ya bani dama a kan shi, Allah ya fifita ni a kan shi, abun kunya ne da abun Allah ya wadare a ce kuma ni na zalunce shi, ban gode wa Allah ba?" Na ce, mai girma gwamna, wannan abun yana daga cikin abun da yasa ni Khalid nake ƙaunar ka, yana daga cikin abun da yasa ni Khalid ba zan iya rabuwa da kai ba. Sai dai ni Khalid, idan aka zo aka ce maka na ce kaza, ƙarya ne duk wanda ya gaya maka. Ni abun da ban iya ba, ban iya munafurci ba. Idan na ga ɗan wani abun da ya ɗan gitta ya crossing, Bai mini ba. To idan na ɗan fito na ɗan yi 'yan bambami na saƙon ɗaya biyu, an wuce wurin, saboda ƙaunar sa nake. Ƙaunar kuma abu ne wanda ba zai wanku ba, ba zai sharu ba. Sannan kuma tarihin ƙasar nan na Gombe da tarihin Khalid ba zai taɓa wankuwa ba in har Khalid ɗan halal ne. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ni ne mutum na farko da ya ba wa kujerar haji a cikin matasa. Ni ne ya ɗauki SSA ya bani. Yake mutunta ni, yake daraja ni, yake martaba ni biliya. Dole ya zamto wajibi a gare ni in ɗauki al'amurorinsa tamkar ibada. Ina zuwa, bari in gaya ma dalili. In ɗauki al'amurorinsa tamkar ibada. Don menene zan ɗauki al'amurorinsa tamkar ibada? Shine a koda yaushe yana da imani da tausayi. Yaya za a yi yayi wa talaka abin da zai ji daɗi, ba wai yayi wa talaka kashin dankali ba. A koda yaushe Bili Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shi babban burinsa yana so in ba tarihin da ba za a ce Allah tsine ba. Sannan kuma ni'imar da Allah ya mini ba zan yadda in gurɓatar da ita da haram da kuɗin kuma bayan Allah da na fi su rufin asiri. Idan na yi haka, Khalid, na butulcewa Allah. Na ce ranka daɗe, wannan duk maganan da kake faɗa wannan mun santa mu, sai dai waɗanda ba mu santa ba idan muka zo muna magana za mu isar musu da ita. Duk da fa ba ya ba mu sako ba ne mu isar wa al'umma, a'a. Yanzu kamar magana da muka yi da shi shekaran jiya, na ji daɗin maganganun Biliya fiye da yadda ba a tsammani. Na faɗa mahaifata ne. Yau ya buɗi baki ya ce mini, Khalid, muna dawowa, dama muna ɗan jira ruwa ya shanye da sauransu, za mu yi muku bypass a Na faɗa. Na faɗa ba mu da matsalar da ta wuce mana wannan a mana bypass, saboda muna da ruwa a wurin, akwai kogi da sauransu. Bayan nan dukkan abin da ya kamata a ce ɗan adam ya yi mana a matsayinsa na cikakken shugaba yana ƙara shiri a kansa. Ba don komai ba saboda akwai waɗanda idan yau suka zamto gwamnoni sukan duba waɗanda suka yi adawa da su in wasu yankuna ne, sai su ce ba za su kai wa wannan yanki ci gaba ba. Sai ya ce wannan kuma ya zamto cin amana. Ba don komai ba saboda da zaran yau an ce ka da gwamna, ba fa kai gwamnan ɗan APC kaɗai ba ne, don in APC ce ta zaɓe ka ƙarƙashin jam'iyyar ta ba. Da APC, PDP, APGA da kai da komai ma kowa yana ƙarƙashin ka. Shin idan na zalunci mutum guda, me zan ce wa Allah? Abun takaici da abun da ke damuna a koda yaushe Khalid, idan na duba ni'imar da Allah ya mini, na hango wani can wanda yake cikin wani dutse a waja, yau zai iya tashi ya miƙe ya ce mu kam wani kam tun da ya gwamna bai taɓa yi mana kaza ba, ya ce babu abin da yake damunsa irin wannan, shi yasa dukkan abin da yake yi yake yi. Ya ce kuma yana yi wa Allah, yana yi wa kansa addu'a, duk da Allah zai nuna masa ya yi wa wani kashin dankali ya zalunci wani talaka, don Allah ya ba shi dama ya ɗaura shi a kan shi, ba wai fa kuɗi ya zo ne ba, ya tashi a gidansu ya ga kuɗi babu talauci. Shin in har zai zalunci wani talakan da Allah ya ɗaura shi a kansa, ai ya raina Allah ne. Ina zuwa biliya, ina zuwa.
Honorable Khalid Ahmad na faɗa, wannan dogon tarihi da kake ta bayarwa misali akan ayyukan da mai girma gwamna ko kuma irin halayyarsa, batu ake na abin da su al'umma za su gani a ƙasa su yaba su kuma taɓa su gani, ba wai batu ake na abin da ke cikin zuciyarsa ba. Daman kuma ɗan adam a cikin zuciyarsa yana da nashi halayyar wanda ma samu nagari ko ma samu akasin haka. Batu ake akan abin da ake kalla a zahiri wanda al'umma za su gani.
To biliya, menene wanda ba a kallon sa a zahiri? Na ɗaya. Ya ka ina zuwa, ina zuwa. Mun yi gwamnoni da ɗan dama a Gombe. Idan bai yi ba, Biliya, ina so ka gane cewa duk tun da aka fara gwamnoni zaɓaɓɓu a Gombe daga kan Hashidu har zuwa yanzu, babu gwamnan da yake ɗan ware lokaci bayan wata ɗaya biyu ya zo ya zauna ya gaya wa al'umma yadda dukiyoyinsu suka tafi da abin da aka yi da dukiyarsu ba. Shin biliya, fi sabilillahi, idan bai yi abin da za a gani a ƙasa ba, ya isa ya fito ya yi wannan?
Eh to amma Khalid, ai zuwa ka faɗa da kuma zuwa ka ba da dama a kira ka maka tambayoyi daban. Idan da misali a ce a zuwa yake a ce an kira din, idan an zo za a yi magana za a ba da dama su talakan da ake jagorantar su kira su ba da amsa su amsoshin ko kuma su yi tambayoyi, da shi ne a iya cewa watakila an yi abin a buɗe faifai da kowa zai ganewa. Amma wannan zuwa ake a shimfiɗa sannan a faɗa kuma babu dama a yi tambayoyi.
To biliya, sau da dama kana hira da mutane da yawa muna ji.
A ran da mai girma gwamna ya zo ya zauna ya faɗi ababe da ya yi da kuma abin da ya shigo mar da abin da ya yi da abin da ya shigo mar ɗin nan. Mukan iya saurarawa a sati mu ji wa zai fito ya ƙaryata ko kuma ya ce ba haka ba ne. Sai mu ga babu, kuma da kai ake hira. Sai dai kaga mutum ya fito yana wasu 'yan maganganu, ai abin wai bai kai haka ba. Su fa kullum maganar su 'yan adawa. Idan an ce an yi abun ₦10, sai ce wannan ₦2 ake yin sa. Amma ba sun yadda an yi. To ya kamata al'umma ku sani. Ba fa masu ƙaunar Gombe ba ne, ba ko masu son Gombe ba ne.
Su suwa kenan?
Su 'yan adawa da suke da irin waɗannan ababe.
Amma ai adawa tana cikin kundin kowane tsarin mulki ne.
Adawa tana da, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Bari ga maka wani abu da. 'Yan adawan mu na Gombe mafi yawancinsu, idan ka cire masu hankali daga ciki, su fa a ko da yaushe damuwarsu su dawo fawa. Su a ko da yaushe su ɓata.
Eh, to ai kuma lokacin da kuke neman yaƙin neman zaɓen nan, abin da kuka dinga yi kenan. A kullum akan jiwo muryoyin ku din ma kuna adawa daga gwamnatin da ke mulki. Haka dole ne kuma ku saurari adawan kenan.
Abin da yake faruwa shine ina so zan bambanta maka yadda adawar take idan ka bani dama. Saboda yanzu na kana ta attacking ɗina, kana ta da sai na ɗebo magana sai ka tsaye da ni. Adawa da nake nufi, Biliya, shine akwai 'yan adawan da idan an yi za su ce an yi, waɗannan asalin waɗanda al'umma suke yadda da su, waɗanda kuma suka san me suke yi. Akwai 'yan adawan da idan aka yi za su ce in an yi abun ₦5 za su ce ba ai abun ₦5 ba, abun ₦2 aka yi. Wa'annan kenan. Sai kuma 'yan adawar da ba sa kishin ƙasarsu, ba sa kishin talaka. Su ne masu fitowa su kuma sai su ce ba a yi komai ba. Ba fa don komai ba, saboda a dawo fawa. Wannan hikimar da suke yi kuma ba za ta kai su ko ina ba. Ba sa ƙaunar al'umma. Wa'annan wa'anda na kira su daga ƙarshe. Ba sa son ci gaban ƙasar su. Ka san ko menene dalili? Wani ɗan adawa ne irin wa'annan wa'anda na lissafa na ƙarshen yake fitowa ya tada gwamnati inda ta kwanta ko kuma inda ta ɗan jinkirta ya farkar da ita. Wannan shine mai ƙaunar al'umma, su ne masu ƙaunar ƙasarsu. To mafi yawanci 'yan adawan, 'yan adawa ne wanda suka kurmance, suka makance, suka daƙiƙantar da zuciyarsu, kuma suka ƙi ƙasarsu, suka ƙi al'ummar ƙasarsu.
Amma ka san kowa yana da nashi ra'ayin a cikin zuciyarsa, abin da misali aka yi musu alkawari ba su gani ba, dole su yi su faɗa ai.
Burinsu wai su su ɓata wanda Allah ya shirya. Burinsu wai su su ɓata wanda Allah ya ba. Burinsu wai su nuna wa Allah bai isa ba. Burinsu, ina zuwa.
Wannan a faɗin Khalid na faɗa kenan, ba a faɗin su ba.
Bille, ina maka magana 'yan adawan da ba sa son ci gaban ƙasarsu, ba sa ƙaunan talaka. Ai talaka muke gaya wa yanzu. Abubuwan da nake faɗa in ba haka ba ne talaka yana ji na. Idan na fito sai ya ce Khalid abin da ka faɗa ƙarya ne, shikenan sai in kare kaina, ina da yadda zan yi in kare kaina. In ko ba ni da yadda zan yi in kare kaina, in ce na yadda in ya gamsar da ni misali, wanda kuma na san babu wanda zai yi hakan. 'Yan adawa masu son al'umma, masu kuma kishin jihar su, su ne waɗanda idan yau suka hango wani abin da gwamnati ya kamata a ce ta yi, tun da wannan gwamnatin ai ba wai ta mutum ɗaya ba ne, gwamnati ta jihar Gombe gaba ɗaya. Ya kamata su fito su ba da gudumawa na cewa gwamnatin nan da kaza ɗin nan da ta yi, gara a ce ta yi kaza, amma kuma ta manta ba ta yi kaza ba. Ta manta ba ta yi kaza ba. Su ne waɗannan wanda muke kira 'yan adawa na gaskiya, 'yan adawa masu kishin ƙasarsu, 'yan adawa masu son ci gaban jiharsu, 'yan adawa masu tausayawa talaka. Propaganda da sharri da makilci ba shi ke ba da mulki ba, Allah shi ke ba da mulki. Ya kamata mutane su sani, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahayan nan da kuke gani fa, ba fa shi ya ba wa kansa ba, Allah ne ya ba shi. Kuma duk yadda za ku yi da hassada da baƙin ciki da koma menene, wallahi in Allah ya yi sai ya dawo, sai ya dawo. Duk yadda za ku yi sai dai ku yi. Amma abin da ni nake so mutane su gane, al'umma, ƙasar mu ta shiga cikin wani yanayi na tashin hankula wanda Allah ya jarrabe mu da wani iftila'i, amma mu ma akwai tamu gudumawar a ciki, wanda kuma lokaci ya riga da yayi da ya kamata mu fito mu ci gaba da gaya wa duniya. Ka ce wa shugabanka Allah ya tsine, ka ce Allah ya la'ana, ka ce tsinanne. Dama mun san babu wanda ya iya sai Allah. To mu yadda mu yi imani, in muka yi bayan mun yi imani da Allah, mun yadda Allah shi ke yi. Ya Allah, wannan shugaban namu abin da yake yi, Allah ka shiryar mana da shi.
Saboda shiryar tashi ita ce zaman lafiya a gare mu, kuma ita ce ci gaban mu a rayuwa.
Ita amma lokacin da Abin tambaye shine lokacin da Khalid Nafada yake yaƙin neman zaɓe a shekarar 2019, abin da yake na shi ma.
Amma ko idan ka tsine masa albarka. Ina yi abubuwa da yawa.
Eh, nufi na shine abin da idan ka shiga kafin yaɗa labarin shine abin da yake faɗa na cewa Allah shi da wanda suke kai, ma'ana an mafi yawanci an fi jiyo murya ka kana yin Allah da abin da yake din kai ba.
Abin da ke faruwa shine, Biliya, ina ganin dukkan wani wanda ya sanni a Gombe kuma wanda yake bibiyan abubuwa na tun kafin kamfen ya kamata ya gane cewa suna na Khalid Nafada, ya kamata ya gane kuma akwai dan uwana mai suna Usman Bayero Nafada, wanda shi ya fito neman gabna, dan local government ɗina ne, kuma ina kishin local government ɗina, kuma babu wanda ba zai so a ce local government ɗinsa a nan gabna yake ba. Abun alfahari ne a gare mu. Sai muka duba muka auna muka ga cewa wannan ɗanmu ne kuma jininmu ne, kuma ko muna so ko ba ma so ba za mu cire sunan Na Faɗan nan ba, ba za mu cire sunan ɗan uwanmu ba ne, kuma ba wai ba ma ƙaunarsa ba ne. Wasu ɗabi'u ne nasa su ne wanda ba ma so. Ba mu ci mar mutunci ba, fitowa muka yi muka ce tun da ya zamto na shida a duniya a ƙasa, sai muka tsaya muka nutsu muka duba muka ga cewa to ya samu dama, me ya yi wa Na Faɗan mu? Sai muka yi wannan lissafi. Ba fa wai bana kishin Na Faɗa ba ne, ba kuma bana ƙaunarsa ba ne. Na duba damar da Allah ya bashi, sai na ga me ya dama mana. Mutum ya zamto na shida, har ya kai ga a lokacinsa an kai ga har yana da power da za a bashi, no a bashi candidate na minista. A wannan lokacin babu abin da zai nema in Allah ya yarda na ci gaba wanda ba za a kawo shi a Nafada ba. Tunda muka zauna muka hanga muka leƙa muka yi lissafi muka ga babu wannan, sai na ga cewa akwai wanda muke alaƙa da shi, alaƙa ta ƙauna, shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya kenan. Kuma na jima ina jin furtun shi tun kafin ya dawo gabna, muna zama da shi. A ko da yaushe idan muka zauna da shi sai ka ji ya ce kaga yanzu kadidin Allah ya taimake mu za mu yi kaza, ko kaga na faɗan kunnan kaza, kaga yayan kunnan ya kagare muku kaza kaza kaza, kaga idan na samu dama Khalid zan muku bypass. Sai na ci ranka daɗe ta, sai na yi shiru. Na ci ranka ya ce ba Khalid, sai ka ce baka san ni ba. To alhamdulillah, kuma gashi nan abun da shi ya faɗa mini ya tabbata. Kuma ina jin nufinsa da lissafinsa da tunanin da yake yi wa Gomben gaba ɗayanta da kuma abubuwan da yake so ya yi a Gomben gaba ɗayanta. A yau dai Biliya gashi nan an kai ga shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya har girmamawa aka bashi, nambar girmamawa na shi ne state ɗin da ya fi ko menene na kasuwanci ɗin nan da sauransu. Shin idan ba jajirtacce ba ne Biliya za mu samu wannan? Shin idan har ba kishin ƙasarsa yake ba yana kishin al'umma za mu samu wannan? Shin in bai kawo ci gaba ba, in bai kawo ci gaba ba za mu samu irin waɗannan damammaki? Sai na ga cewa shi ɗan uwanmu bai kawo mana wannan dama da muke nema ba, kuma ya samu damar da ya kamata a yau in Allah ya taimaka, in Allah ya bashi sa'a zai iya dawo da Na Faɗa tamkar cikin garin Gombe. Ina zuwa, ina zuwa.
Ito masu sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision FM Gombe akan mita 92.7 a zangon FM, kuma muna tare ne da Honorable Khalid Ahmad Nafada, hadimi ga mai girma gwamna kan abin da shafi hulɗa da jama'a. Kuma da zarar mun dawo a cikin shirin zamu ba masu sauraro dama domin su shigo da musu ba tasu gudunmawar, imma tambayoyi ko kuma wasu tsokaci akan abin da shi Honorable Khalid Ahmad Nafaɗan ya faɗa a cikin hira tasu ta wani lokaci.
Khalid Ahmad na Faɗa mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya gangara na ba zai yiwu ba.
Khalid Ahmad na Faɗa mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya gangara na ba zai yiwu ba.
Khalid Ahmad na Faɗa mai
Sidi kai kaɗai Allah ke gani. Ranar tsayuwa Rasulu ceton ka kasa da ni. Imani ranar ba zai ce ya zan yi ba.
Khalid Ahmad na faɗa mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya gangara na ba zai yiwu ba.
Shaidar hali kisa a yi wa mutum da na zo. Khalid Ahmad muje zuwa hadiri ga hazo. In ka ji ana albishir ashe nasara ce ta zo. Khalid Ahmad muje zuwa ko ba yanzu ba.
Khalid Ahmad na faɗa mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya gangara na ba zai yiwu ba.
A yau ba mai ja da kai.
Masu sauraro, idan yanzu ka kama ne ka tarar da mu a cikin wannan shiri kai tsaye wanda muke tattaunawa tare da Honorable Khalil Ahmad Na Faɗa, hadimi ga mai girma gwamna akan abin da ya shafi hulɗa da jama'a, wato SSA to on Public Communication, wanda ya shigo yana wayar da kan al'umma musamman akan abin da ya shafi ayyukan da mai girma gwamna yake gabatarwa a cikin nan jihar Gombe da kuma irin halayya ta shi mai girma gwamnan. A bayan hutun takaitaccen lokaci, Honorable Khalil Ahmad Na Faɗa, a wani sako ne kuma ya ƙara shigowa da shi a cikin wannan shiri na wani lokaci?
Sako kawai da na shigo da shi a cikin wannan lokaci, Biliya, a ba masu kira dama kawai su kira. Ina ganin da abin da zan faɗa na faɗi ya abin da zan iya faɗa kawai, shikenan. A ba wa masu wannan su shigo, masu tambaya.
To 09032555522 shine lambar da za a kira, da kuma 07068888610 a lambobin da za a kira kenan domin ba da gudunmawa a cikin shirin na wani lokaci. Mu je ga mai kira na farko. Hello? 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 Wa alaikum salam, a rage sautin akwatin rediyo.
To, barkanku da wannan.
Hello?
Hello.
Na muna tare da kai.
Muna mar bako barka da zuwa wannan zaure naku na Vision FM.
Na'am. Da muke tare?
Ina tare da Malam Anas ne daga Jeka da Fadi.
To muna tare da kai, na gudunmuwarka a cikin shirin?
To, Allah ba da sa'a kan abubuwan da suke yi.
To amin To muna godiya ƙwarai da gaske. Mu je ga mai kira na gaba. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Bukar Galadima Kiyayo.
Na'am.
Ina godiya ma Khalid Na Faɗa.
Na'am, yana tare da kai.
Muna jin daɗin maganganun da yake yi.
Na'am.
Kana ji na?
Ina jin, muna tare.
Yawwa, Khalid, muna gode maka isa da'a Na Faɗa. Kana ji na?
Muna tare da kai, muna tare da kai.
Tambayar da zan ma Khalid, da Allah ya mai da hankali da hanyar Jigawa. Ya mai isa da gaisuwa ma kuka ma wajen gwamna.
Na'am.
Da yake shi ne zakaran gwajin dafi a gare mu.
Na'am. To muna godiya, mu je ga mai kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Ana kira daga anguwan Barunde cikin jihar Gombe.
Na'am, to da muke tare?
Ina tare da Musa Ahmed.
To Musa, mai na gudunmuwarka a cikin shirin?
Biliya, muna na farko muna muku fatan alheri.
Na muna godiya.
Sannan na biyu, Honorable Khalil Ahmed Na Faɗan nan tun a baya muna ganin irin gwagwarmaya da ya sha. Iri-iri ya sai da rayuwansa saboda mun san irin gudunmawa da bayar kai. Bari kare maka ma, bari kare maka ma, mu mun zaɓi Muhammadu Inuwa Yahaya saboda kira da yayi ne. To so mun ga kuma already yanzu wanda aka zo aka bai mukamai, duk kowa ya zo, babu wani wanda ya sha wahalan da ya sha, kuma ba abun da suke iya yi wa jama'a. To saboda haka mu muna jira mu ji shi me aka masa a gwamnatin nan da kullum yakan kare ta. Idan muka ji shi kenan, saboda mu tunanin mu duk ranan da aka ce ya fita, ya riga ya bar wannan layin, wallahi mu ma bara mu zaɓa ba. To shine nake magana, na ce gara mu kira.
To muna godiya, bari mu ba wasu masu sauran dama su masu shigo. Hello?
Hello, Biliya.
Na'am, da muke tare? To mun rasa wannan kira. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da kuna magana da Abdulkadir Jami ne daga Gombe.
Abdulkadir Ibrahim, na gudunmuwarka cikin shirin.
Yawwa, gudunmawa na cikin shirin da Allah ina so in ba wa shi Honorable Khalid na faɗa shawara ne.
Na'am.
Shawarar da zan bayar kuma shine da Allah duk abin da za su zo suna faɗa su dinga faɗa abu tsakani da Allah da Allah. Su daina yawan yin abu kawai ra'ayinsu ko kuma su dinga faɗan gyara wa kansu niyya, su dinga faɗan tsakaninsu da Allah abin da gwamnati ta yi. Ni shawarar da nake son bayar kenan, kar ka zo ka dinga gyara niyan ka kana tunanin abin da kake Allah ba zai tambaye ka ba, duk abin da kake Allah zai tambaye ka.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin mu je ga mai kira na gaba, Honorable Khalil Ahmad na faɗa, akwai wasu abubuwa da suke faruwa a 'yan kwanakin nan, musamman wasu kalamai da aka jiyo kakakin jam'iyyar PDP na jihar Gombe a kunce sauyi 24 suka gabata irin wannan lokaci, kuma kafin yaɗa labarai na nan jihar Gombe, yana yi na cewa irin wannan kalaman da aka dinga faɗa a baya, wanda shi kamar mai girma gwamna yake faɗa, ana kallon kalamai ne wanda ba su dace ba. Da shi aka yi amfani har suke kallon cewa wajen abubuwan da suka faru a cikin kwanaki biyu na wasu abu marasa daɗi da suka faru a cikin jihar Gombe. Mene Honorable Khalil na faɗa zai faɗa da kasancewarsa shine mai hulɗa da jama'a?
To, bari dai in kori shaidan tukunna don ya so ya shigo cikin labarin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, wato abu na farko a koda yaushe kamar yadda wannan bawan Allah na ji yayi magana, mu ci gaba da faɗan abu tsakani da Allah, kar mu tsaya muna jara miyar mu. To, alhamdulillah, na farko ni ba jahili ba ne. Na tashi daga gidan musulunci, uwa, uba, kaka, kakan kaka, kakan kaka, da iyaye na duk Fulani ne. Kuma na yi imani ba jahilai ba ne. Babu wanda bai san cewa zai mutu ba, babu kuma wanda bai san cewa Allah zai tambaye shi ba. Idan ko yana bibiyan abubuwa da nake faɗa, bai kamata a ce zai yi wannan maganan ba, saboda sau da dama idan aka ɗan saba ko kuma aka ɗan samu matsala muna fitowa muna faɗa. Ku duba duk da daɗin gwamnati, duk da kaiwan mai girma gwamna, da duk da damar da Allah ya bawa mai girma gwamna, da ɗaukakar da Allah ya bawa mai girma gwamna, amma duk inda muka ga an sauka shoulder, mukan yi ƙoƙari mu zo mu bayyana wa jama'a. Idan da muna yi don miyar mu ne, ba za mu yi ba. A wannan gidan rediyon na zo na faɗi koke-koke da dama wanda na dangana su direct akan shi mai girma gwamna na matsala da ake samu. Inda yana bibiya na ba zai mini wannan maganar ba. Abu na gaba kuma shi na kakaki. Kamar maganar da nake maka ɗazu, a ko da yaushe su mutane ne wanda duk yanda za a yi, yaya za a yi su dawo bawa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma su ko da yaushe su suna maganganu na son zuciya da ƙage da sharri da ƙarya.
Mene na sharrin a ciki kenan?
Alhamdulillah. Menene musabbabin abin da ya sa aka ce ya faɗi wannan kalma ɗin? Sai mu duba wannan. Bai yiwuwa dukkan shugaba da ke faɗin duniya, idan shugaba ne wanda ya isa shugaba ne, babu yanda za a yi shugabanci ya yiwu in babu zaman lafiya. In akwai tashin hankali, babu yanda za a yi ya zauna har ma a gudanar da shugabancin. Idan akwai fitina, in akwai tashin hankali, babu yanda za a yi shugabanci ya yiwu. Babu yanda kuma zai yi ikirarin ya fito ya ce wa duniya shi shugaba ne. Saboda ƙasashe da muke koyi da su da dama. Yanzu kaman kwanan nan, ai muna gani ana ta kace na ce, kace na ce akan shi Prime Minister na Burtaniya, akan ya yi taro a lokacin da aka sa dokan kule. A yau ina tahowa nan, na ji a labarai ana magana ana cewa wasu daga cikin mukarrabansa sun ajiye mulki saboda samun su da wannan abun kunya da ya faru. Sannan kuma a ko da yaushe ya kamata mutane su gane shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne wanda shi baya ɓoye mayin ɗin shi. Mutum ne wanda shi dole dukkan abin da ya gani ba zai bi son zuciya ba, zai fito ya bi diddigi, sannan kuma idan ya fito ya yi magana abu ne na adalci. Babu shugaban da zai so yau a ce yana shugabanci an ƙona church, an kashe mutum Krista guda, ko kuma a ce an ƙona masallaci, an kashe musulmai. Duk duniya babu shugaban da zai so wannan, ko shi ne Fir'auna. Tun da shi Fir'auna ma kansa a lokacin da yake zamanin shi, ko bari kar mu shiga wani layi daban dai, kawai bari mu takaita shi a nan. Su mutanen PDP, ina so a koda yaushe al'umma ku gane dukkan hancinin da shi mai girma gwamna yake da dukkan daga murya da mai girma gwamna yake, shi fa yana yi ne Don ilimin da yake da shi da imanin da yake da shi da kuma nauyin da Allah ya ɗaura mar na shugabanci. Saboda ya san cewa a yau idan aka samu matsala na zub da jini guda a zamaninsa, shi ya san abin da zai fuskanta ranar gobe kiyama akan wannan, walau na musulmi ko na kirista, za a ce dole a zamaninsa ne. To don haka dan Allah mu daina sa addini a cikin siyasa da kage-kage da sharrate-sharrate da son haɗa husuma da masifa da bala'i, ba don komai ba saboda su waɗannan masu haɗatan ya kamata al'umma ku gane su su waye su, ya kamata ku gane ya suke, ya kamata ku gane meye nufin su, ya kamata ku gane don me suke haka. Suna haka ba wai don suna ƙaunar mu ba ne, suna haka ba wai don suna ƙaunar ƙasar su ba ne, suna haka ne domin suna so ƙasar ta hargitse ta rincaɓe, don suna ganin hakan shi zai ba su mulki, kuma Allah ba zai ba su ba.
To wannan a faɗin Khalid kenan. To kamar yadda tunda ya jefa ƙalubale a shirin da ya gabatar din, ya ce misali a zuwa fassara masa wannan kalaman tunda an ce ba abin da ake nufi ba kenan. A tunda shi Honorable Khalil na faɗa ya tare da mai girma gwamna kuma shi ne mai hulɗa da jama'a. Mu fara duba kalman da aka yi na cewa a kwantar da shi, ma'ana wannan kalmar take kuma a tanadi makamai da irin wannan abu.
To abin da yake faruwa na farko, makamai shine ku tanadi ƙuri'unku, ku tanadi katukan zaɓenku na farko kenan. Na biyu, abin da ake ci gaba da nufin hakan shi a ku tanadi makamanku, ya kamata a ce waɗanda ba su yi rijista ba sun ƙara fitowa sun yi rijista, don ya san ya yi wa talaka abin da ya kamata. Ba wai ya faɗi son zuciya ba. Su suna fassara abin da wata manufa. Yaya ne shugaba zai zo yana kira ya ce wai a zo, su yadda suke fassarawa fa kenan, ya za a yi shugaba da kansa ya fito ya ce a zo a yi kashe-kashe? Wani irin shugaba ne? Wani irin rashin imani ne da rashin tausayi ga wannan shugaba. Su kuma a ko da yaushe su suna so su lalata su bata, don sun san cewa su a ko da yaushe su ba wai ran al'umma ba ne a gabansu. Idan an zub da jini za su yi amfani da wannan damar saboda haka.
A wannan kuma ba gaskiya ba ne, saboda ai sun yi mulki a jihar Gombe kuma ba ga irin hakan na faruwa ba.
Abin da yake faruwa shine menene abin da shi mai girma gwamna ya yi domin haka? Ai to sun rasa mulkin ne shi yasa suke wannan shure-shuren. Su suna ganin cewa sun manta da Allah, kuma ya kamata su koma ga Allah. Babu yanda za a yi a ce sharri, hassada da ɓatanci zai sa su dawo fawa, ko ya za su yi Allah ke yi. Kuma bi iznillahi da yardar Allah Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya zai dawo kan fawa. Sannan ko magana da suke ta yi al'umma ku sani, ku ƙara sani, jinin ku ba komai ba ne a wurin su.
A wurin Khalid da ya faɗa yake faɗa haka yanzu.
Alhamdulillah, ina zuwa, to ai zan ƙarasa maka yadda abin yake. Jinin mu talaka ba wani abu ba ne a wurin su. A nasu tunani ganin suke idan suka hargitsa fitina aka fito ana kashe-kashe, to sun samu abin da za su yi kamfen da shi su a nasu gani, sun samu abin da zai sa su dawo mulki a nasu gani, saboda daman abin da ke ransu kenan. Ta yaya ko ta yaya sai an dawo mulki. To don Allah muna zaman lafiya da su, kuma muna girmama su, muna kuma mutunta su, su daina hargitsin abin da zai zo ya shafi talaka. Al'umma ku daina yadda da maganganunsu. Kuma dukkan mai hankali idan ya ji maganganun mutanen nan na yanda suke ta fassare fassare, ya san cewa in ma dan PDP ne, na san daga wannan ranan ya fita ya bata, in har ya san me yake yi. Saboda shi shugaba a ko da yaushe a zauna lafiya, shi shugaba a ko da yaushe me zai yi saboda talakansa, me zai yi saboda ƙasarsa, su ba wannan ba ne a ransu. Don haka mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya tuntuni a wajen Allah muka nema, kuma a wajen Allah muke nema. Su ko tun da sun manta da Allah suna ganin ɓatanci shi zai sa su bai.
Ba ce maka sun manta da Allah ba ai, tunda kuma su ma suna faɗan suna cewa kuma suna saka Allah a ciki.
Babu yanda za a yi biliya ka zo ka ce wai a'a da Kirista da Musulmi ana so a hargitsa a yi ta kashe-kashe, a ce wai wannan shine Allah. Wannan ba daidai ba ne. Wannan sun manta da Allah ne yasa suka fito suka faɗi wannan. Wai abin da shi mai girma gwamna yake nufi, idan da haka mai girma gwamna yake nufi, Allah na tuba ka yafe ni, aida da su zai fara. Tunda dai ai misali fa nake maka, aida da su zai fara. Me ya talaka ya mar misali? Su ko gani suke amfani da wannan jinin talakan da daman talakan su har gaza a kashe shi zai dawo da su mulki, kuma Allah ba zai ba su dama.
Yanzu Honorable, duba da lokaci, a yau mai girma gwamna ya dawo jihar Gombe bayan tafiya ta kusan wata guda. Kafin mu ƙara ba masu sauraro dama mu je ga mai sallama kuma, ya dawo kusan wata guda. Sannan na farko dai za a so a san irin tsarabar da mai girma gwamna ya towa da al'ummar jihar Gombe da shi na wannan wata guda da yi. Sannan kuma na biyu, ana kallon kamar taron taruwa da aka yi mai girma gwamna na ɗokin da aka yi bai armashi kamar da aka yi tsammani ba, wanda hakan ake alakanta shi da irin kamar na ƙasa da ake samu a cikin mutane, kowa kullum kaji ana fita, musamman na aka la'akari da cewa kwanaki biyun nan ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC ya sallama da APC ya koma ya tsaya wato a tsakiya.
Eh to dama wannan shi kullum a tsakiya yake ai. Kai ba ma a tsakiya yake ba, to da yake waliji ya riga da ya fassara, ya ce malam na kan katanga. Wannan mun riga da
To yanzu ya riga yanzu ya sako ai da
Eh to shikenan, babu komai, ya ci gaba da tsayawa, tunda da ai su sun ce duk wanda yake cikin PDP bai da mutunci. Sun ce duk waɗanda suke cikin PDP Su waɗannan mutanen nasu.
Su suwaye suka faɗa kan? Suka ce da wanda ke cikin PDP bai bashi da kirki?
Ba shi da mutunci, bai kai ma kawai ya karɓi shugabanci ko na sanata To bil ina zuwa.
Ba a taɓa jin wani ya faɗa haka ba dai sai
Mutum ne Bilya baya cikin jam'iyya. Ana wai kiransa ya dawo. Baya cikin jam'iyya ana kiransa ya dawo. Kuma kullum idan aka ce ana kira ya dawo ɗin nan, sai ka ji babu Allah a cikin magana. Wai saboda ko a aji akwai wanda yake ɗaukar na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai kuma dolaye. Yaushe ne mutumin da yana wani ɓangare kuna kiransa ya dawo wani ɓangare, amma wannan ɓangare da kuke so ya dawo ɗin kun ce babu wanda zai iya ɗaukar na ɗaya, akwai mai ɗaukar ɗaya, biyu, kuma akwai dolaye, kuma shi ke ɗaukar na ɗaya ke ɗaukar na biyu. Sannan waɗanda suke ciki a ce su ne dolaye, ba su da mutunci, daraja, martaba.
Abin da suke nufi kenan bai.
Eh to kai haka faɗa ai. Amma abin da suke nufi kenan.
Haka dai haka dai suke faɗa.
Sun nuna cewa duk PDP babu mai mutuncin da yake da kaman Jamilu. Sun nuna cewa duk PDP babu wanda ya kai Jamilu. Sun nuna cewa PDP duk mutanen banza ne a cikin mu, ba za mu yadda ba. Saboda muna mutunci da su, muna zaman lafiya da su, muna hulɗoɗin amana da su. Amma siyasa ce kawai tsakani, kuma mu ba ma siyasar gaba da su. Wannan abu yana daga cikin abin da yake tayar mini da hankali, yake mugun bata mini rai, ba don komai ba.
Wani abu kenan.
Duk duniya Allah ya karrama ɗan adam, ya daraja ɗan adam fiye da kowace halitta. Sannan wai ko kuma ku zo ku ce waɗanda suke wurin ba su isa ba, ba su kai ba, kuma ku ba ku ɗauke su da su da Allah ya ɗauke su ba. Fi sabilillahi mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutanen nan kuma fa muna zaman lafiya da su, yan PDP asalin nan. Muna ma'amalolin mu na hankali. Mukan haɗu mu yi magana akan abin da zai kawo mana ci gaban ƙasar mu. Wasu lokaci sau da dama ma idan gwamnatin mu ta ɗan samu matsala, sukan ankarar da mu, mu ankarar da gwamnatin. A cewa duk ba su da mutunci. Wannan abun akwai haushi da takaici.
Yanzu duba da lokaci, wani tsaraba ne mai girma gwamna ya to da al'ummar jihar Gombe ita a cikin minti 2 kafin dan ba masu sauraro ko da mutum biyu dama ne?
Farko alhamdulillah, shi mai girma girma dama mutum ne wanda ke da magana ɗaya. Shi a ko da yaushe yana addu'a Allah ya dawo da shi lafiya, ko mu ma muna addu'a Allah ya dawo da shi lafiya, saboda ababe da ya tara abin da zai taimaki al'umma. Na farko muna kira ga dukkan wanda ya san ya yi jam'iyyar APC kuma ya ba da gudumawa, lalle lalle mai girma gwamna yana sane da shi, kuma mai girma gwamna yana shirye na musamman, ko kuma in ce a yanzu ya kare dukkan shirye-shirye da yake yi. Insha Allah daga nan zuwa ranar Talata za a sha romon demokuraɗiyya hatta 2028, ba don komai ba, saboda shi dama idan zai yi, zai yi abin da zai amfani talaka ne. Idan zai yi, zai taimaki mutum, zai taimake shi da abin da zai taimaki kansa ne, da abin da kuma zai taimaki iyalinsa har ya taimaki wasu. Akwai kuma mutane ka an karar da ni, akwai waɗanda su kuma suna tare da mai girma gwamna, za su zo daga shi sai su zai musu. Sannan kuma su ne idan suka fita kuma ba za su sanar wa duniya ba, kuma ko da yaushe su ne suke ta gaya wa al'umma cewa ya kamata a yi kaza. Babu adalci. Amma za mu fasa kundin, kundin yana hannu mai girma gwamna ya handling mana shi. An bar mai girma gwamna da abubuwa da yawa shi kadai. Idan aka cire chief of staff Aminu, aka cire ADC, aka cire yanzu kamar Anas misali, sun fi kusanci da mai girma gwamna. Sai ka nemi wayan irinsa Anas sau dubu ba za ka samu ba, zai ɗauka ba. Sai ka kuma ya fi kowa jin daɗi a gwamnatin nan. Sai ka rasa to wannan menene problem din?
Wataƙila saboda yawan ayyuka da ke gaban shi ne sa.
Ya kai gwamna ayyuka ne? Muna kiran gwamna ma ba waya na ɗauka.
To bari mu koma ga masu sauraro, mu ɗauki kuda kira biyu ne so sai mu sallama da masu sauraro. Hello. Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare a gurguje?
Dawakin Tofa san da aiki kuma sana Alhaji Abubakar Baltangwal da Autan Fulani Vision FM Gombe.
Allah sabbinane Khalid Nafaɗa, min ɗan yalanma kayruji ɗuɗɗum. To Allah yerdake en ɗon dow nasara, min ballira en du'a, to Allah yerdake Allah hokku en sa'a.
Amin, mi yetti, Allah barkiɗin, Allah wajjoro kayru, Allah war minon ma min gaɗa noon to ɗum waɗani min.
To muna godiya. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai ne mai kiran mu na ƙarshe, a gurguje ina gudunmuwarka cikin shirin da muke tare?
To, suna na Gambo a duniya mai nama a Rawogi.
To kana da 'yan daƙiƙu.
To da farko dai zan son in yi magana kan shi wanda kuka ɗan ba wa Khalid Nafaɗa dama ɗan amsa tambayansa. Wanda ya yi magana kan cewa gwamna ya ba da umarni a yi tashin hankali. Wanda mu a tarihin shugabanni ba mu taɓa ji shugaban da ya ba da umarni ba akan a yi tashin hankali. Sannan sai ga shi wannan bawan Allah ya zo yana faɗa haka. Wanda in ba an kai zuciya nesa ba, wannan magana sai ta haddasa fitina a gari. To gaskiya muna roƙon hukuma ta shiga tsakanin wannan bawan Allah da al'ummar mutanen gari. Gaskiya idan na faɗa irin wannan maganganu ba ma jin daɗi. Babu yadda za a yi ka zo kana ujura mutane kana cewa ga abin da gwamna yi, kuma alhalin ba haka ba ne. Sannan sai magana na biyu da nake so shi kuma Khalid Nafaɗa zan ɗan yi tambaya kansa. Khalid Nafaɗa, akwai wani lokaci da ka zo ka wanda har ka ɗan yi bayani kan cewa kyautan da gwamna ma baka gode ba. To kana magana da gwamna baki da baki. To me yasa baka faɗa masa ba, ka zo gidan rediyo wanda ka yayata duniya suka ji tsakanin ku, kuma yanzu ka dawo ka ke neman ka wanke kanka? To shin akwai wani shawari da aka baka ne, ko kuma kai ne ka gane cewa ka yi kuskure, wannan kyauta da ka rena din yanzu kake so ka goge ta? To wannan shine
tambaya. To muna godiya, ka amsa wannan tambayar kafin mu sallama.
Na gane kuskure ne yallaɓai, saboda kai ma na ga mai son gaskiya ne.
Mana Khalid ya yarda cewa ya kuskure ba kenan.
Ni dan adam ne ba.
To duba da lokaci, a Khalid Nafaɗa, a ƙarshe da mene zurfe?
To alhamdulillah, mu dai kullum muna kira ga mutanenmu da Allah ko da an tsokane mu kar mu ce za mu ɗau mataki, akwai hukuma. Ya kamata da abin da aka yi ba ma bukatan tashin hankali, fitina. Wannan shine koyi na manzon Allah, kuma shine koyi na shi shugabanmu Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Mu ɗauki doka ba a hannunmu ba. Akwai hanyoyin ɗaukan doka, akwai jami'an tsaro. Amma na kaza ku je ku kai ku faɗa. In ko an zo ana neman rayuwarka, kai yanda za a yi ka tsira da tsirar Allah. Idan ka tsira nan ma sai ka kai, sai ka je ka faɗakar. Amma duk wanda ya tsokane ka, kar ka ce za ka rama, kar ku ce za ku rama. Don tun 2017, 18, 19 suka fito da irin waɗannan ɗabi'un don sun san ba su da nasara kuma ba sa nema a wajen Allah. To da haka mu a wajen Allah muke nema, duk abin da ya faru da mu ga Allah ne. Allah ya sa wannan gwamnati ta Alhaji Muhammadu Inuwa ta 2023, idan muna cikin masu rai da lafiya, Allah ya sa ta amfani al'ummar Gombe fiye da irin amfanin mu da ta yi a yanzu. Ba fa wai mu 'yan siyasa ba, al'umman gaba ɗaya da kuma ƙasar gaba ɗaya. Ni kuma Khalid ɗan adam ne, a ko da yaushe tara nake, ban cika goma ba, ajizi ne. Idan akwai abin da na yi wanda al'umma akwai ɗan saɓanin harshe ko tuntube, a yi haƙuri. Dukkan munafukan cikin wannan gwamnati Allah ka tona musu asiri. Jama'a a yi ta haƙuri da mu, babu wanda ya fi cancanta ya fi dacewa sai Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafaɗa.
To masu sauraro, a duba da lokaci dole da haka za mu dakatar da shi wannan shiri wanda muka shafe akalla kusan sa'a guda muna wannan tattaunawa tare da Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, hadimi ga mai girma gwamnan jihar Gombe, musamman akan abin da ya shafi hulɗa da jama'a, ma'ana SSA to on Public Communication. Muna godiya gare ka Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa da ka samu zarafin ka shigo cikin wannan shiri.
Godiya na musamman abokin faɗa na.
To a madadin dukkanin wanda suka taimaka shirin ya kammala, musamman Augusta Daniel da ta shirya masalan da ku, sunana Biliya Yaro Dawakin Tofa da na jagoranci shirin nake mana fatan alkhairi.